So matso ki karanta, ki ji zancen zuciya ne ake gina ƙauna.
Iya karko littafin so na zo na karanta, na fi zancen zuci a rai ake gina ƙauna.
Asahu na masoya mu ake ta kwatance, ki tsaya a cikin rai safiya da marece. A cika min buri ni da ke mu kasance, ki zamo jin daɗin rayuwa a taƙaice. Na sanar miki komai naki ne ki amince, dukkanin bacin rai kan gushe in ga ki matso kusa yar uwa.
Ira kuma da kala ko ina kai jani, a matakin farko son kaya ki dumani. Da kulawa sau ɗaya ka cire duka rauni, a taɓa ka na tasowa ya zo ya tare ni. Haka jerin farko za na so ka tsakani, ko a hannun dama in ka so ka aje ni zan fita damuwa.
Ina riko littafin so matso ki karanta, ki ji zancen zuciya ne ake gina ƙauna.
Karko littafin so na zo na karanta, na fi zancen zuci a rai ake gina ƙauna.
Da kalaman ƙauna zuciya ta saba, Dukkanin ɗan kasuwa na sanya riba, da bayanan ƙauna zan nufa mai haiba.
Ta saba.
Jagarin so mai nisa na shaida, ƙudurin da yake raina zan ida.
Ina shaida iya, Ina ida iya.
So gani takobin ƙauna na lasa yayin damuwa.
Yarda in ka yau hakan soyayya ce, shauƙi ne a so ya sa na sangarce. Na gano so ƙwarai ashe ya wuce rance,